Bayan nasarar da Najeriya ta samu a wannan wasan da aka buga tsakanin Super Eagles da kuma Algeria a wannan yammaci na ranar Asabar, farin ciki ya sanya ɗaya daga cikin hamshakan 'yan kasuwa, wato Abdulsamad Buwa, ya ba da kyautar ɗaruruwan miliyoyi ga 'yan wasan na Super Eagles. Wasan da aka buga shi a yammacin wannan rana ta Asabar, 10 ga watan 1 na shekarar 2026, wanda aka buga tsakanin Algeria da kuma Najeriya, aka tashi Super Eagles ta ragargaje Algeria da ci 2 ba ko ɗaya, inda tuni ɗan kasuwan nan ya wallafa a shafinsa kamar yadda kuke gani, wato Buwa ya taya su murna na wannan nasara, kazalika ya sanya aƙalla $500,000 ga 'yan wasan na Super Eagles mutukar suka yi nasara a wasan da za su buga da Morocco na semi final. Ya kuma bayyana cewar duk ƙwallon da aka jefa a wannan wasan, ita ma za a ba da $50,000, kusan sama da miliyan 700 da motsi idan aka haɗe su jumilla. Haka zalika ya kuma ƙara matsa gaba ya bayyana cewar mutukar Super Eagles, wato Najeriya, ta yi nasara a final da za a buga a gasar nan ta AFCON, to tabbas zai ba su kyautar dala miliyan 1, sama da biliyan 1 da motsi kenan a naira idan aka canza su. Su ma nan ya ƙara da bayyana cewar kowace ƙwallo ɗaya idan aka ci a final, ita ma za a ba da kyautar $100,000. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ya taya su murna bayan nasarar da suka yi akan Algeria a wannan yammaci. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it.